Wannan ce ƙaddarar mu, littafi na 19. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar alƙiyama. Bayan dogon lokaci da muka ɗauka a tafiya hutu na littafin Wannan ce ƙaddarar mu, labarin da ya samu rubutu daga masu rubutu nan guda biyu wanda kuka fi sani da Bagudo. Yanzu za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda Ummita ba ta kula samari, duk wanda ya ce yana son ta shikenan sun raba hanya, sai dai idan ma bai furta mata kalmar so ba. Za ta iya ci gaba da gaisawa da mutum, amma da zaran ka furta mata to shikenan ita da kai har abada ka zama makiyinta. Manyan mutane na son ta, haka 'ya'yan manya ma masu arziki da kyau da manyan gida da motoci, amma ita ko a jikinta ba sa burge ta, har ake tunanin ko aljanu gare ta. Shi kuwa Ma'aruf ya riga da ya san babu wani aljanu, kawai dai tsabar iskanci ne da yarinyar take ji da shi. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su mantawa, a wurin ne muka dakata. Kamar yadda na sanar da ku, littafin ya samu rubutu daga alƙalamin mutane biyu, wato alƙaluman mutane biyu, Aisha A. Bagudo wacce kuka sani shahararriyar nan, sai Fa'iza Muhammadu. Su ne suka rubuta muku labarin wanda ni Sadiq Namiji One nake karanto muku shi. Za mu ɗaura daga inda muka dakata. Da misalin ƙarfe 3 na yamma, injiniya ya shigo ɓangaren Abba ya same shi da baƙi har mutum guda biyu. Sun gaisa cikin girmama junansu. Bakin guda biyu suka miƙe tare da yin sallama. Bayan tafiyarsu suka sake rabuwar sabuwar gaisuwa, sannan suka fara zantawa akan abin da ya kunno musu. Ba sa fatan ya zame musu damuwa. Dogon lokaci suka ɗauka suna ɗan tattauna lamuran. Sun ɗauki lokaci mai tsawo suna shawara lallai ba za su ba da ɗiyarsu ga Muhammad Sa'id ba bisa wani dalili nasu, duk da sun san mahaifin Muhammad Sa'id ɗin tsohon ɗan canji ne a jihar Lagos. Kasancewa shi Abba mai yawan mutane ne, ya san jama'a sosai ba kaɗan ba. Abba ya ce a bar komai a hannunsa, zai san yadda zai ɓullo wa lamarin. Nan nauyin ajiyar zuciya injiniya ya sauke yana duban Abba, sannan suka rufe wannan babin suka shiga hirar tasu ta rayuwar duniya, wanda kuma kun san manyan mutane. Tunda saƙon mahaifinta ya iso kunnuwanta ta kasa samun natsuwar zuciya. Take zazzaɓi mai zafi ya rufe ta, ta lulluɓe jikinta tare da kakkamewa guri ɗaya, tana jin ƙamshin turaren jikinta da yadda ma zuciyarta ke dokawa. Ta san muddin ta bujirewa umarnin mahaifinta hakan akan aurenta da yara Raihan, tamkar tiket na rabawa wasu daga cikin mutanen gidan nan aka raba, wanda hakan zai sa har sai an samu matsala dangi kowa da kowa, wannan suna tare da waɗannan, wannan ba sa tare da waɗannan. Musamman ma mutanen cikin gida waɗanda suka fi shakuwa dole za su raba gari, wanda hakan zai sa har su samu damar yin shishshigi a cikin rayuwarta har ma da ta mahaifiyarta wacce bata ji ba bata gani ba. Ita yanzu ba auren yara Raihan take ki ba, illa jarababbiyar rayuwarsa mai mugun hali da biye wa inna. Auren Raihan tamkar ta tsoma rayuwarta cikin bala'i da iftila'in da mahaifiyarta ta tsinci kanta a ciki tsawon shekaru, wanda har yanzu tana ƙunsar baƙin ciki. Ji ta yi kamar ma ta kurma ihu don tashin hankali da take ciki. A ɓangaren yara Raihan kuwa, tun lokacin da ya ji an bashi ita ya soma murna. Gagara yayi bai gama abin da yake ba, ya zo ya same ta, ya ga yadda ma emotion ɗinta zai yi. Ko da ya shigo ɓangaren ya tambayi imama, ita ta ce masa tana ɗaki, ba ta jin daɗi amma ta sha magani, yanzu haka ta shiga. Take yar fara'ar da ya shigo da ita ma ta ɗauke. Ya nemi farin cikin nasa gaba ɗaya ya rasa, da sallamarsa ya tura ƙofar ɗakin ya shiga. Gabansa ne ya faɗi saboda yanayin da ya ganta a ciki, amma ya dake ya ƙaraso inda take kwance tare da yage bargon da ta lulluɓe jikinta da shi. Ya tsaya yana ƙare mata kallon, musamman yadda jikinta ke rawa. Kusan minti 2 ya ɗauka cikin wannan yanayi yana kallon ta kafin daga baya ya kira sunanta cike da faɗuwar gaba. Subai'a. Bata amsa ba, ta lumshe fararen idanuwanta, hawaye na ƙoƙarin zubo mata. Shiru yayi na 'yan mintuna yana sake ƙare mata kallo. Well, I don't care all what you feel about our marriage as far as I still love you. Ya ja numfashi da ƙyar ya sauke, sannan ya soma magana muryarsa a sanye tamkar wanda zai yi kuka. Subai'a, na san ba kya so na.
Amma zan yi iya ƙoƙarin ganin na ga na koyar da ke yadda zaki so ni, ki ƙaunace ni a rayuwarki. Subai'a, you are so different daga cikin sauran matan duniya. Ban taɓa sanya wa zuciyata soyayyar kowace ɗiya mace ba sai ke. Da son ki na rayu, da son ki na girma, da son ki na kai wannan matakin da nake a yanzu. Ta saka hannuwa ta fisgo bargon da ke riƙe a hannunsa ta rufe jikinta tana jin tsaki a cikin ranta. Wannan kuma matsalar ka ce, damuwar ka ce ba tawa ba. Ya samu guri kusa da fuskar ta ya zauna tare da buɗe daidai fuskar ta ya tsura mata idanuwa. My happiness, my princess, kada ki samu damuwa, zaki so Raihan. Wuyarta dai kawai su Abba su kai ki gidana. Na san yadda zan ladabtar da zuciyarki ta so ni. Yayi magana tare da miƙar da ita zaune saboda ya lura yamma ce, zazzaɓi zai iya sake rafke ta sosai. Ta yatsine fuskanta tana rumtse idanuwanta. Ya jingine bayanta da filo, shiru ta yi tare da lulluɓa ta lula duniyar tunani. Ya riƙo tafukan hannuwanta, sai a lokacin ta ɗan dawo daga tunanin da ta buɗe idanuwanta a kai. Suka haɗa idanuwa a lokaci guda wanda suna iya jiyo numfashin junansu tare. Tuni hankalin Ummitan ya sake tashi, murmushi yayi yana busa mata iskar bakinsa dan ya san akan 'yan kayansa. Yau sai yayi da gaske duk rigimar da za ta yi masa. Sannu a hankali ya dinga kwantar da kai tare da faɗa mata kalamai masu sanyi har ma ta ɗan saki ranta. Ya dinga janta da hira cikin sanyayyar muryarsa, yana ƙara yi mata hira, yana jin tamkar ma ya shige cikin jikinta. Don ji yake kamar ma ya same ta ya gama. A hankali ya ja ta zuwa falon ƙasa, ya zaunar da ita bisa kujera yana kwantar mata da hankali tun tana share shi har ma ta soma biye masa suka shiga hira har sanda Maminal ta shigo. Ya fita ya bar su tare da damƙa mata amanarta. Ta yi murmushi sosai. Kar ka damu yaya, zan kular maka da sista ɗita. Bayan sallar isha'i Muhammad Sa'id ya aiko kiranta, tana jin hakan ta yi wata iriyar zabura tare da firgita, wanda hakan ya sa ran maman ya yi matuƙar ɓaci ganin irin yanayin kiɗimar da ‘yarta ta yi. Lokaci ɗaya ta ɗauke kanta daga kanta cikin rawar murya Ummita take faɗin, ni dai kan mama ki ce wa Sadiq ya ce masa bana nan kawai, Allah ba zan iya zuwa ba. Minal tuni ta miƙe ta fice daga ɗakin domin ba wa Sadiq umarni ya je ya ce ga ta nan zuwa, don ta san dole mama ta tilasta mata fita. Hajiya mama ta girgiza kai, Ummita ki natsu, rashin zuwanki ba shine mafita ba. Abbanki ya ce a natse zaki yi masa bayani an bayar da ke a samu ku rabu lafiya da shi ta sigar mutunci, sai ku rabu da shi a mutunce. Goge idanuwanki maza maza ki je ki kawo, kin ji ko? Ki je ki dawo, kin ji yar albarka, ki kawo min albishir mai daɗi. Allah ya yi wa rayuwarki albarka da ke da zuri'arki gabaki ɗaya. A sanye ta fito zuwa inda yake, wani irin mahaukacin ajiyar zuciya ya sauke, fuskar shi da zuciyarsa na cike da tsantsar farin ciki mara misaltuwa, amma sai da gabansa ya faɗi saboda kallon yanayinta kaɗai ya isa fahimci dole aka yi mata ta fito. Muryarsa a sanye ce, barka da fitowa gimbiya kyakkyawa a cikin matan duniya. Ta yi shiru ta ƙi ce masa komai. Yau ko ‘yar gaisuwar ma da yake samu daga gurinta ma bai samu ba. Ya tsura mata idanuwan shi yana nazarin ta cike da tsantsar kulawa da soyayya kafin daga bisani ya ce, lafiyar ki kuwa Subai'a? Ya tambaye ta yana leka idanuwanta. Ta ja da baya da sauri saboda hucin numfashi na da ke ƙoƙarin kawo mata ziyara. Lafiya, me ka gani? Ta yi magana cike da dakiya da miskilanci irin tata. Yayi murmushi, haka dai na ganki wata iri, ki yi haƙuri idan ma na takura miki ne, wallahi duk kwanakin nan na rasa gane kaina, kowa ma ya rasa gane kaina, hatta iyayena sun rasa sukuni saboda ganina a cikin damuwa. Dan Allah Subai'a, karki bari, karki bar ni, har a cikin zuciyata ina ƙaunar ki, bana son na rabu da ke. Har a cikin zuciyarta tsoron shi take ji saboda yadda yake yi kamar ma zai ɗauke ta, tsabagin yana sake narke mata ne. Ya sake matsowa sosai, ta sake ja da baya da sauri, yayi murmushi, kwana biyu dai da alama laifi ne wa gimbiya ko? Ta ɗan sake zuciyarta, ba kai laifin komai ba Muhammad Sa'id. Gani nayi a matsayin mu na musulmai bai dace mu dinga yin irin wannan tsayuwar ba kusa da kusa. Gaskiya abun bai dace ba kasancewar mu ba jinsi ɗaya ba. Ya tso ya ɗan taɓa ƙeyarsa alaman jin kunya, duk da ma ya fuskanci alƙiblarta, ya ja baya yana faɗin, kin fi ni gaskiya sarauniyar matan duniya. Matso ki zauna nan sai na koma kan mota na. Ni na rasa gane abin da yake damun sarauniya ta yau, ko ba kya jin daɗi ne? Ta ja tsaki cikin siririyar muryarta ta yatsa ne fuska kamar mata ga kashi. Kai dai ina jin bacci ne kawai.
Yayi dariya. Barci shalele na, lallai kan kina jin daɗi Subai'a. Yau ina mutumina Saifullahi ne, ban gan shi ba. Yana tare da baba, sun fita tare. Wayyo, gashi kuwa yau ma har da ma tsarabarsa na zo, Allah dai ya sa su dawo da wuri, ina nan anan. Bata san lokacin da ta buɗe idanuwanta sosai ba ta kalle shi. Mafuloku suka jefa. Yayi murmushi, ni har ma kin ma bani dariya, ina Mafuloku, ina nan. Na san ma ba za su wuce 11 ba, ina nan har ma su dawo. Ta yi saurin zaro ido waje. Da wa za ka kai har 11? Tare da matata Subai'a, a bar sona mana. Kalaman shi suka daki zuciyarta, ta jiranta ya sake ɓace. Cikin muryar da ya fi ƙauna da son ji ta ce, Muhammad Sa'id, zan so ka saurare ni da kyau kuma ka fahimce ni. Zan sanar da kai muhimmiyar magana wanda tsantsar gaskiya ce a cikinta. Ina sauraron ki sweetheart. Ta ƙara hasala sosai. Ka san hadisin nan da yake magana akan cika alƙawari wanda annabinmu mai tsarki ya faɗa cewa alamomin munafiki guda uku ne? Ban sani ba ko ka san da shi. Akwai idan mutum zai yi magana ya yi ƙarya, ko rashin cika alƙawari, ko mutum ya amince maka kai masa ha'inci. Haka ne Malama Subai'a, na sani. Alhamdulillah, dama na san ka sani. Ta yi saurin katse masa hanzari, kuma gaskiya Hausawa sun ce ɗaya ce daga ƙinta kuma sai ɓata. A zahirin gaskiya Sa'id, ba tun yanzu ba muke tare da yayana Raihan, zuwa yanzu har magabata sun shiga cikin maganar. Ba zan yaudare ka ba Muhammad Sa'id, a ɗazu na yi wa Raihan alƙawarin ba zan sake sauraron kowa ba, shi kuma alƙawari abun tambaya ne. Bambancin haka sai na ce zan ci gaba da sauraron ka, ko da gaisuwar mutunci ne mu dinga yi. Na gode matuƙa da irin ƙaunar da ka yi min. Ina mai yi maka fatan alkhairi, Allah ya haɗa ka da mai ƙaunar ka fiye da yadda ka so ni. Na gode da ɗimbin alkhairinka a gare ni. Ina mai sake baka haƙuri, yanzu zan shiga na kawo maka kayanka. Ga mamakinta sai ta ga ya bushe da dariya. A matuƙar tsorace take kallonsa, zuciyarta na wani irin dokawa. Muhammad Sa'id, ka fahimce ni kuwa? Ya fuskance ta sosai, zuciyarsa tana wani irin tsalle tamkar za ta fasa ƙirjin shi ta yo waje. Har a lokacin dariya yake. Fahimtar kalamanki ne suka saka ni dariya Subai'a. Ai duk wanda kika yi wa wannan alƙawarin kuma ya amince ya tabbata wawa da ƙiƙi mara tunani. Ai ita budurwa ta mai rabo ce. Yadda na ɗauki soyayyarki a zuciyata, ruwa da iska, wuya da dukkanin tsanani ba za su sani in janye ba. Wallahi ko ɗan shugaban ƙasa ne yake son ki, zan iya takawa da shi, ko da zai yi amfani da ƙarfin mulki ya ture ni. In har kin gama na haƙura da ke, to ki tabbatar da kin ƙi zama matar wani, abin da bana fata kenan. Sai in kin zama matar wani ne zan haƙura da ke. In har ina numfashi baki fahimci girman son da zuciyata take miki ba ne, shi yasa ma kike tunanin wannan kalaman nashi ma ba za su iya sawa na janye ƙudurina a kanki. Shi yasa kike tunanin wannan kalaman nashi za su iya sanyawa in janye ƙudurina a kanki. Shishshekar kukanta ne ya dakatar da shi. Cikin muryar kuka ta ce, shikenan Muhammad Sa'id, Allah ya gani ban yaudare ka ba, tunda dai na faɗa maka gaskiya ka ƙi yadda, shikenan Allah ya bamu alkhairi. Ta juya da sauri don tana cikin damuwa kashi da kashi, ga rashin son auren yara hanga Muhammad Sa'id. Cikin matsananciyar tashin hankali yake kiran sunanta, Subai'a, Subai'a, amma ina ko juyawa bata yi ba, illa ƙara sauri da wani irin gudu ya sha gabanta. Dan girman Allah ki saurare ni, bai kamata ki dinga yi wa masoyinki na haƙiƙa korar kare ba. Kin san girman sonki a zuciyata kuwa? Ya kai ko ki ƙara ko ƙara ba za ki bari ne ba. Ba ni ne zuciyata ba, gani ne zuciyata ta aminta da ke kaɗai za ta iya rayuwa. Son ki shine rayuwata. Ina son ki Subai'a. Ta galla masa wata ƙatuwar harara. Gashi ni kuma bana son ka ba. Yayi wani malalacin murmushi. Tun farkon zuwa na na fahimci haka, bana son takura miki ne dan na san kina jin bacci, sai dai kan ina son ki sa wa ranki. Insha Allah sai kin zama mallaki na. Ranta matuƙar ɓace da maganarsa, ta ja ƙafa ta shige cikin gida. Ya samo yaro ya tura shi da ƙatuwar jakar da ya zo mata da shi mai ɗauke da tambarin MS Store Baruwa.
Sannan ya yi gaggawar barin gurin, gudun ma ko za ta koro yaron da kaya akan a dawo da shi. Babu ko sallama ta kutsa kai cikin faɗinsa, ta yi jifa da hijabinta akan doguwar kujera, ta zube akan kujera ta fashe da kuka. Bata saurari maganar da Minal da ke take faɗa mata ba. Menene Ummita, kina ji na sai kuka kike yi? Ta dawo kusa da ita a raunace ta ce, me ya same ki, me ya sanya ki kuka, ko yayi miki wani abun ne? Ta jera mata tambayoyin akai-akai. Cikin kuka ta ce, na shiga uku Minal, mutumin nan ko maye ne kan shi. Tsananin tausayin rayuwarta da ya gama karya mata zuciya ya sa ta kuka ita ma. Ta rasa dalilin duk sanda ma za ta ganta cikin damuwa hankalinta kan tashi fiye da kowa. Ko dan ma su ne kenan Allah ya bawa, ko don ma su ne kawai Allah ya ba mahaifinsu. A hankali kujera ta ɗaura kanta a kai. Mama ta sauko da hanzarinta ta tsaya turus tana kallon ta, zuciyarta cike da tambayoyi kala-kala. Lafiyar ki kuke kuka kamar ma an aiko muku da saƙon mutuwa? Shiru suka yi, kowace ta kasa furta ko da kalma guda. Ke Amina, ba magana nake muku ba, ina tambayar ku kun yi mini shiru. Cikin kuka Minal ta ce, mama ni ma gani ne kawai dai ta shiga tana ta kuka bata faɗa min komai ba. Mama ta watsa musu harara, shine ma dan shashanci ma baki san ma dalilin kukan nata ba sai ke ma ki kama kuka. To yaya zan yi mata? Ni ma hakan na tsinci kaina da kukan. Ke Ummita, ki yi magana, kina jin mutane? Cikin shekar kuka ta ce, wallahi mama wannan Muhammad Said din ba zai rabu da ni ba. Kuka ya sake kubce mata. Ki yi haƙuri Ummita, shi kuka baya magani, baya maganin matsala. Abba ya ɗaga labule ya shigo falon tare da sallama. Ba zan iya hana Raihan aurenki ba Ummita, tunda dai yana son ki, so kuma mai girma. Daɗin daɗawa so nake yi a yi aurensa tare da na Ma'aruf. Ya zauna akan kujera yana fuskantar ta. Ni kaina akwai wanda ma nake da burin ya zama miji a gare ki, amma maganar Raihan ya dakushe wannan cikar burin nawa, wanda dole na in ja bakina in yi shiru akan wannan al'amari. Ba ma kukan auren Raihan take ba, wannan yaron abokin Ma'aruf ne ya zo shine tunda ta je ta dawo take ta kuka, ta ƙi yin wani bayani sai kuka kawai. Abba ya murmushi, to kina son shi ne? Abba ya mata tambaya yana fuskantar ta, da sauri ta ɗago tana duban sa sannan ta shiga girgiza masa kai. To ita Amina me nata kuma na kuka? Mama ta kalle ta, wai nan yar uwarta take taya kuka. Kun ga kuyi shiru. Lokacin da yake gyara zamansa akan kujera ya ce musu haka. Amina, Subai'a, dukkaninku ku tashi ku je ku kwanta, kun san bana shiri da mai kuka. Ai kuwa nan take suka shiga goge hawayensu. Yawa ko kufa yan albarka, Allah ya albarkaci rayuwarku. Sanar da ni ya kika yi ma da abu da bakon naki. Baki sanar da shi abin da mamanki ta faɗa miki ba ne? Ta sake goge hawayenta duk ta sanar ma da Abba cewa yayi ma ba zai rabu da ita ba, dole ma sai ya aure ta. Ya ce wai dole sai ya aure ni, ni kuma ma bana son shi. Ta ƙarasa magana tana kuka. Kai Ummita, wani lokacin idan ma an ganki an ga jaruma, amma kuka baya miki wuya. In banda abinki cewa akai an bashi ke, shi fa igiya ba igiya zai sa ya ja ki ba. To ina damuwar ta fito har ta samu asalin da ta sanya ki kuka? Kin bi kin ɗaga hankalinki, kin ɗaga na ƴar uwanki. To duk ku kwantar da hankalinku, gobe za mu ɗauki matakin da ya dace har shi Ma'aruf ɗin, dan shi ne ƙarfin zuwansa gidan nan har ma ya ganki. Ya ciro hanki a aljihunsa ya fara goge musu hawaye yana zolayar su, sai ga su suna ta murmushi. Abba kenan, mutum mai sauƙin kai wanda in yana tare da iyalansa dole ka ji kana sha'awan iyalan nashi, domin shi mutum ne mai Kwancen Ummita take lamo akan gadon mama sosai, ta yi zurfi cikin tunanin rayuwarta yayin da idanuwanta ke kallon silin ɗakin. Bayan nan kuma idanuwanta yana tsiyayar da ruwan hawaye. A hankali furucin Muhammad Sa'id ke sake dawo mata daki-daki har zuwa kan hukuncin abbanta akan aurenta da yara Raihan. Zuciyarta ne ya ci gaba da dokawar da yake kamar ma zai fito daga ƙirjinta. Da ƙyar ta ja numfashi ta tsayar bayan mata lumshe fararen idanuwanta. Yaya zan yi da rayuwata? Yaya zan yi da rayuwata? Ta yi wa zuciyarta wannan tambayar, hawaye na sake gangarowa ta gefen idanuwanta. Haƙiƙa auren yara Raihan shine babban kuskuren abun da zan yi a rayuwata. Zan tafka babban kuskure da har na koma ga mahaliccina ba zan daina nadama na rayuwar ba. Haƙiƙa idan na aure shi zan dawwama a cikin damuwa da baƙin ciki tattare da ƙunci mara misaltuwa. Bana son ka yara Raihan, me yasa kake son dole sai ka aure ni? Bana ƙaunar ka, me yasa kake so dole sai ka sa an aura maka ni?
Me na yi maka, me na tare maka ya Raihan? Matsalar ka ka aure ni, wallahi wallahi za mu dawwama ne a cikin kunci da baƙin ciki, don ba za mu taɓa jin daɗin junanmu ba muddin muna nan a ƙarƙashin inuwa ɗaya. Tana cikin wannan damuwar ne maman ta buɗe ƙofar ɗakin ta shigo, tana ganin halin da take zuciyarta ta harba, amma sai ta girgiza kai tare da tsaye da idanuwanta a kanta, tana jin matsananciyar tausayin ɗiyar tata. Ƙoƙarin haɗiye nata damuwar ta yi domin dai ta kwantar mata da hankali, ta ce, Ba za ki raba kanki da wannan damuwar ba sai ta illata ki ko?" Mama ta yi magana tana zama a gefen gado tare da ɗaga kan Ummita ta ɗaura akan cinyarta tana shafa sumar kan ɗiyar tata. Duka duka a nan wurin za mu dakata. In kun yi mini like, kun yi mini comment, ko kun yi mini magana akan wannan labarin kamar yadda kuka san dalilin da yasa na dakatar da shi, to za mu ci gaba wannan daga cikin kaso 5 inda muka tsaya na 20 shine kaso 1. Aƙalla ba a ƙasara ba mun ci shafi 1, saura shafi 4 a cikin labarin. So sai in ce muku sai mu haɗu da ku a littafi na gaba. Ma assalamun ku.